Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. وجعلنا فيها جنات, bayan mun raya ƙasan nan matacciya, mun sa ƙwayoyi matattu an shuka a cikin ƙasan nan, na saukar da ruwa in ji Allah, na raya waɗannan matattu, gashi har suna cin abinci wanda wannan ƙwayar da aka raya daga matacciyar ƙwaya da ƙasa ta bara, gashi ita suke ci yanzu, kar su yi musun ina ta da matattu. Wajalna fiha jannatin, a wannan ƙasa wadda take ta mutu ɗin nan na raya ta da ruwan damana, sai na sanya jannatin gonaki fiha a cikin wannan ƙasar. Gonakin kuwa min nakhilin wa anabin, na dibinai da inabi. Wa fajjarna fiha min al-uyun, sai na kekketa lambatu magudana iri-iri a cikin gonakin, ko a cikin duniya ko a cikin gonaki. Liyakulu min samari, abin da yasa ne wannan na raya dabinai da inabi na kekketa magudana ruwa kenan, liyakulu don su ci min samarihi daga ‘ya'yan itatuwan nan wanda ake dasawa. Afala yashkuru, me yasa ba za su gode mini ba? Waja'alna fiha jannatin, Ubangiji ya ambaci jannatin gonaki gaba ɗaya, gona na kowace irin gona, duk abincin mutane daga sama yake zuwa, kaman namiji, ƙasa kuma ita take karɓa ta aifi abin da namijin ya bayar. Ita sama ita ce kamar namiji mai zubo abin da za a ci, zuriyar da abincin da za a ci. Ita kuma ƙasar sai ta zama ta mata, ta yi cikin waɗannan abubuwa ta aife su, to su ne muke ci kullum, waɗannan ƙwayoyi na waɗannan gonaki ko ‘ya'yan dibinai da ‘ya'yan inabi. Abin da yasa ake yawan ambaton dabino a cikin Alƙur'ani, don saboda Larabawa musamman na Makka da Madina yawancin abincinsu ne dibinai ɗin nan da inabin nan. Kuma shi dibino yana da wata daraja a cikin itatuwa. Ƙasar da aka halicci Annabi Adam, aka ɗauki sauran aka halicci dabino a cikin itatuwa, saboda haka take da waɗansu abubuwa masu kama da na mutum. Kowace bishiya in ka sare samanta za ta rayu ta rasu, banda dabino in ka sare kansa ya mutu kamar ka sare kan ɗan adam. Kuma kowace bishiya ba ruwanta da maganganun mutane, amma dabino wanda ya shuka dabino, idan wani ya zo ya ce nasa ne, wanda ya shuka dabino ya ce to wannan dabino in ni na shuka kar ya sake aihuwa, ba za ta sake aihuwa ba kuma. Saboda haka suke take da daraja a cikin itatu, ake yawan ambatonta, har ma aka kamanta ta wani wuri da kalmar la ilaha illallah, kasiratin tayyibatin kasir masu kalimatin tayyibatin kasiratin tayyibatin asda sabitin wa far'uha fis sama'i tuti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha. Wajalna fiha min Min nakhilin wa anabin fajjarna fiha min al-uyun. Wani lokaci Ubangiji yakan fito a fili a cikin ayyukansa, wa yakhluqu ma la ta'lamun, abin da bayin suka yi to ba su da wani tasiri a ciki, shine yayi, amma yasa hijabi dan labule haka tsakani kaman bayin ne suka yi, amma shi Allah shine yayi. Kaga nan ya ce fajjarna, muka kekketa lambatu a cikin gonakin mutane ko kuma a magudanar ruwa a duniya gaba ɗaya domin a samu abinci. Ubangiji yakan faɗa a wani lokaci, wa lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min anabin fajjarna fiha min anabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannataini atat laha wa lam tazlim min shay'a fajjarna khilalahuma nahara. Ka gaya mutane labarin mutane guda biyu nan wanda na yi musu gonaki guda biyu, na shuka musu dabinai, sannan na rarratsa musu dabinai a ciki da inabi, na kekketa musu ruwa magudana a ciki. Allah ya nuna kamar shi yayi, alhali ko in ka je mai gonan ne ko dan kodago zaka samu yana yi. To wani lokaci yakan saki labulen, wani lokaci yakan ɗauke ce shi yake yin abubuwa. Duk abin da mutane suka yi Allah ne yayi, amma kuma akwai labule a ce su suka yi, saboda in alheri ne a ba su lada, in sharri ne a samu daman da za a yi musu sakamakon azaba. Amma komi ne kul kullum min indillah, komi daga Allah yake, ba motsi ba kawaci sai daga Allah na komi kuma. Liyakulu min samari wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Wa ma amilatu aydihim, fassara guda biyu ne. Wa ma amilatu aydihim, tare da abubuwan da hannayen suke aikatawa, wato su suke yin shuka, su suke yin noma, su suke yin girbi, su suke yin yanka, wannan duk aikinsu ne, wannan aikin hannunsu kenan. Amma in sun yi shuka ba su suke tsirar da tsiri ba, ba su suke raya tsiri ba, ba su suke sa masa ƙwayoyi ba. A faratun ma tarusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ya ina tambayar ku, abubuwan da kuke shukawa ya fito ya muku ƴaƴa kam, idan kun shuka ku ne kuke bi daga baya ku girmama abin ku sa masa ƙwayoyi ko ni ne? Allah shi ne. A can da yake ce afaratun ma tumnun a antum takhluquna wa am nahnu khaliqun. Ina tambayar ku, maniyin da kuke zuba cikin matan ku, ku ne kuke shiga ku gina jinjiri ko ni nake ginawa? Allah shi ke ginawa. Haka da yake tambayar mu, ba abin da muka iya, Allah shi ke yin komai subhanahu wa ta'ala. Wa ma amilatu aydihim, hannayensu ba su yi komai ba na gina ƙwayoyi a jikin itatuwa ko ƙwayoyi a jikin karare ko a jikin ciyayi kamar su shinkafa, duk dai Allah ne yake yin waɗannan abubuwa. Afala yashkuruna, to don me ba za ku gode mini ba? Ni na halicci ƙasa, na sa ta ta bushe, na raya ta, na fitar muku da abinci, na saukar muku da ruwa ya zuba a cikinta, na fitar muku da abinci a ciki, na yi muku gonaki, sannan na sa muku ƙwayoyi iri-iri. Ba ku iya ku yi waɗannan ƙwayoyi ba, iyakan naku dai shuka da gyarawa. Ba za ku me yasa ba za ku gode mini ba? Alhamdulillah.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Banda Allah ba wanda iya yi wa Allah kiraji. Zaka ji shi wala hul kibriya fi samawati walillahi alhamdu. Ne tawa kansa kirari, saboda haka manzo Allah yake cewa subhanaka la usi sana'an alayka kama asnaita ala nafsika. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba mu iya kididdige kirari da za mu yi maka kamar yadda kake wa kanka kirari. Ne ya ce subhanallazi, sarki ya tabbata ga Allah Ubangiji, Allah ne fa yake faɗin haka. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangiji, Ubangijin halitta, mai yin halitta, mai yin komai da komai. Subhanallazi khalaqa azwaja, sarki ya tabbata ga Allah Ubangiji wanda halicci abubuwa mabambanta mabambanta iri iri mabambanta iri iri. Wato abin da yasa ambaci azwaja, kowane abu yana da ɗan tagwai ɗinsa, wato kowane abu namiji ne da mace, kowane abu namiji ne da mace, komi biyu ne. Wato min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kowane abu mun yi shi iri biyu biyu, ko dabinun ne ma akwai namiji akwai mace, mutane akwai namiji akwai mace, dabbobi akwai namiji akwai mace, ganya akwai namiji akwai mace, komi akwai namiji akwai mace, ko ka sani ko baka sani ba. Saboda komi iri biyu biyu ne, saboda ya bar wa kansa shi kadai. Allah ya halicci annabi Adam ba uwa ba uba, to da waye za a haɗa shi Su zama su biyu, sai an samu wani mutum mai uwa mai uba, kaga biyu kenan. Allah ya yi Hawwa'u ba ta da uba, uwa ba ta da uwa, uba kaɗai ke gare ta. To tunda ba ta da uwa, amma ‘yar Adam ce, amma ba ta da uwa, to ya za a yi a samu mata abin haɗawa? Sai an samo wani namiji, shi kuma yana da uwa ba shi da uba. Sai aka samo Isa aka haɗa su da Hawwa'u. Hawwa'u mace ce ba ta da uwa, amma tana da uba tunda a jikin namiji aka ƙago ta. Isa namiji ne ba shi da uba, a jikin mace aka ciro shi, sai zo su biyu. Adam ba uwa ba uba, mu muna da uwa muna da uba, biyu kenan. Hawwa'u babu uwa, Isa ba uba, sai a haɗa biyu kenan. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Saboda haka kuma duk gabaki ɗaya ko menene biyu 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 Allah ke halitta, iri biyu biyu, namiji da mace, namiji da mace, dan ya zama shi shi kadai subhanahu wataala. Amma abin da ya gagari dan adam kenan. Dan adam in yayi mota ta namiji ba iya yi mota ta mata. In yayi jirgi namiji bai da iko jirgi na ta mata. In yayi keke namiji bai da iko keke ta mata. In yayi babur namiji bai da iko babur ta mata. Balle fa haɗa su a ɗaki a cika su da mai, a ce shi kenan su yi barbara kamun wata 9 su aihu. Ba za su iya ba, saboda ba halittar su ba ne, ba su majazi ne kawai, saboda kar su yi kama da Allah. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Haka masu gina tukunya ba su da tukunya namiji, tukunya ta mata. Masu gina butoci ba su da buta namiji, buta ta mata. Ko menene da Allah in yayi shi kam zai guda biyu biyu biyu, amma dan adam bai da iko yau kansa haka. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu, daga abin da ƙasa take tsirawa ko menene akwai namiji akwai mace. Wa min anfusihim, ha kuma a jikinsu ma su ƴan adam ɗin ai sun gani akwai namiji akwai mace. Wa mimma la ya'lamu, daga cikin abubuwan da sani ba marasa iyaka ɗin nan wanda Allah kaɗai san iyakan halittarsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa mimma la ya'lamuna.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Wa ayatun lahum laylu naslakhu minhu an-nahara fa idza hum muzlimun. Kana gaya wa mutanen Makka da mutanen duniya dai abun mamakin Allah wanda aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda bai iya rubutu ba, aka ba shi littafi ya zama gagarau, ya gagari kowa da kowa, gashi mu'jiza a fili har gaba da gobe. To ana gaya musu in suna mamaki ya Allah ya aiko Annabi Muhammadu, yaya Muhammadu ya ce in an mutu za a tashi. To shine ake nuna musu, ba ku ga kaza ba, wanda yayi kaza yayi kaza, yin kaza zai gagare shi, wanda yayi kaza yayi kaza, yin kaza zai. To shi aka soma da ƙasa domin ita muka fi sani, a nan aka haife mu kamun a taɓo sama. Wa ayatun, ga kuma abin mamaki, da mun ce wa ayatul lahum al-ardul maitatu, to ga wata ayar kuma abin mamaki din irin iko irin na Allah. Wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahara, dare wanda muke fede wuni a jikinsa. Fa idahum muslimun, in lokacin wuni ya kare kuma nan da sai ga dare ya dawo, duhu ya dawo. Duk dai mu muka yi wannan, inji Allah. A wani wuri yana cewa qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya afala tasma'un. Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Allah ce yana tambayar mu, shin da Allah ya kawo dare ne gaba ɗaya ba wuni, wa zai kawo muku abin haske ku haska ku ga wani abu? Ai ma in an yi haka ai babu rayuwar gaba ɗaya, domin da ake da shi da ruwa da ake da shi, wa zai kawo ranar da za ta tsamtsame waɗannan abubuwa a samu wurin zama ko ina ɗanye? Kuma yaushe za a samu ƙwayoyin da za a ci? Domin ƙwaya dole sai ta ga rana take yi. In an abubuwa duk in ba su ga rana ba su yin ƙwaya. To yaushe za mu samu abincin da za mu ci balle mu zauna? Kuma yaushe za a gina tukunya ta bushe? Yaushe za a gina bulok ya bushe? Yaushe za a gina gini ya bushe? Yaushe auduga za ta bushe har a mana riga da wando in babu rana, banda duhun dai tukunna? Ba yadda za a yi dai, domin dole ne sai an yi su tukunya, an yi su turmi, su taɓarya, an yi abin ƙira, an yi abin saƙa, an yi abubuwa iri-iri, sannan a soma maganar rayuwa a rayu. To in duk waɗanda na lissafa in ba rana ba za su yi ba. To in ba rana a cikin duhu ake, na za a samu wannan? Wai da Allah ya saki duhun dare ne kawai gaba ɗaya babu wuni, wa zai kawo mana haske da amfanin rana?
Babu. Kuma da ya sako rana gaba ɗaya ne ba dare, ina za ku samu lokacin da za ku huta? Zafin rana sai ya kashe mutane. Domin lokacin garjin rana ma ana samun dare, amma sai zafin nan na rana sai ya biyo mutane har cikin dare yana damun su. To balle fa a ce wunin ne kawai ba dare, sai ba za a rayu ba, sai jalala ta ƙona mutane. Sai to wa min rahmatihi ja'alakum layla wan nahara. Yana daga cikin rahman Allah da ya muku dare don ku huta, ya muku rana don ku samu haske, ku nemi abinci, ku yi sana'o'i. Wannan shine ke faɗa mana nan fassaran wancan, fassaran sa ne a can a cikin wancan sura ta Suratul Qasas. Wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idza hum muzlimun. Ya ishe su aya, ga dare dai yana cikin duhu, sai mu feɗe cikin sa mu fitar da rana, wuni ya fito. Idan wunin ya ƙare, shi kuma maza maza sai dare ya dawo kaman da.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Wa ayatun, akwai kuma babban abin mamaki har yanzu an koma sama kenan. Lahum ash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, wannan rana da suke gani kullun tana gudana ɗin nan, ita ma aya ce. Ba a taɓa samun lokacin da aka ce an ba rana hutu ba za ta huta, ba a taɓa ba ta hutu ba. Haka kuma daren ba a taɓa ba shi hutu ba, haka wata ba a taɓa ba shi hutu ba, kullum aiki suke yi. Tajri li mustaqarrin laha, tana gudana har zuwa lokacin inda za ta tsaya. Wannan fassarorin wannan wuri suna da yawa a wurin malamai. Waɗansu suka ce abin da ake nufi tana gudana har lokacin faɗawanta a wannan ƙasa, lokacin da za ta ɓulle wata ƙasa kuma can, san can kuma in ta gama aikinta ta faɗa ta ɓulle wata ƙasa. Wannan shine lokacin da ta kai lokacin faɗuwa, to ta kai matuƙar ta kenan a yau, sai gobe mu kan mu ganta, sai dai waɗansu kuma su gani a can wajen su Amerika, amma mu dai nan ta gama mana aiki. To mustaqarin laha a wannan fassara kenan. Waɗansu suka ce a'a, ai wato idan lokacin ɗari ya yi, rana ta koma arewa ne, kudu babu rana, tana tafiya tana dawowa daga arewa, tana dawowa tana dawowa, sai ta dawo khatul istiwa, tsakiyar duniya, to ta iso inda take tabbata kenan. Yanzu kuma sai gangara, sai ta gangarawa kudu tana tafiya. Lokacin da take arewa dare sai yayi tsawo, nan ko sai ɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ash-shita'u rabi'ul mu'min, dala layluhu faqamahu wa qasura naharuhu fasamahu. Lokacin hunturu lokacin ne mumini yake da riba, lokacin cin ribarsa kenan. Dare ya yi tsawo, yayi ta sallah, yayi ta sallah, yayi ta bacci, dare bai ƙare ba. Kuma in gari ya waye tashi da azumi, ya soma azumin ba a daɗe ba an yi kiran sallah azhar, dare ya dawo. Wato lokacin cin riba su kenan. Ga azumi lokaci kaɗan an samu azumi, ga dare da tsawo, ayi bacci, ayi sallah, ayi bacci, ayi sallah, dare yana nan. To idan lokacin da rana take can arewa, dare ya yi yawa a kudu, to shine lokacin hunturu. A lokacin da rana ta koma kudu, lokacin da rana ta koma arewa kuma har yanzu, lokacin da, domin in ta koma arewa sai dare yayi yawa a kudu, in ta koma kudu sai wuni yayi yawa a arewa. Lokacin hunturu a lokacin ne dare yake yin tsawo, lokacin da ake shuka a lokacin ne wuni yake tsawo, har takan kai ga dare wani lokaci ya kai awa 14 a wajen mu nan, wuni kuma in lokacin ya kai awa 14 a wajen mu nan. Amma wani wuri wajen Bulgaria nan kan ba a samun awa 2 ma wani lokaci sai rana ta fito kuma ta faɗi. A kudancin duniya ko arewacin duniya gaba ɗaya. In ta bar kudu, to can sun dinga ganin ta kenan ba iyaka. In ko ta bar arewa, kudu sun dinga ganin ta kenan ba iyaka. Saboda haka daren su yake zamowa ɗan ƙanƙani, ranar su take zamowa ɗan ƙanƙani. Mu ko da yake muna kusa da tsakiyar duniya ne, Catholic daidai da muke da, muna kusa da daidai da Makka ne. Saboda haka a khatul istiwa aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa muke ganin dare awa 12, rana awa 12 in ana khatul istiwa. In kuma ya gangara to yukhrijul yulijul layla fil nahari kenan wa yulijul nahara fil layli. A wannan kenan li mustaqarrin laha. Waɗansu suna cewa a'a, abin da ake nufi ai ta dinga tafiya kenan ba ta samun hutu Sai ran da aka ce ai yau lokaci ya yi wa jumi'ar shamsu wal qamar, an kama rana, an kama wata, an haɗa su, idza sama'un shaqqat kenan, wa azina li rabbiha wa huqqat kenan, wa idza al-ardu muddat kenan, wa alqat ma fiha wa takhallat kenan. A lokacin ne idza shamsu kuwirat kenan, aikin rana ya ƙare, aikin ƙasa ya ƙare, aikin sammai ya ƙare. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawatu, a nannaɗe sammai, a nannaɗe ƙasai, a koma sabuwar duniya sunanta lahira, za a yi hisabi kenan. To har zuwa wannan lokaci, to wannan kenan. Amma su masu hai'a suna da maganganu da yawa a wannan wuri a ganin su. Su ko masu ma'arifa za su ɗauki abin ne daga ƙasa su ce nan inda muke a duniya dare awa 12, rana awa 12, matukan khatul istiwa'i ne. Amma in an je sama ta duniya sai a samu dare guda ɗaya yana daidai da wata 1000 ko ma fiye. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin, inda Qur'ani ya zauna shekara 23 ana saukarwa, ana saukarwa har ya ƙare ɗin nan. In ku an wuce nan tsakanin sammai daga saman duniya zuwa sama ta bakwai sai a samu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, wuni ɗaya sai ya zama shekara 1000 irin lissafin mu na nan duniya. In ku an wuce nan, an wuce alamul misali, an wuce alamul kasafa, an wuce alamul misali, sai a samu a wajen alamul jabaruti zuwa alamul lahuti, sai a samu abun ya canja, sai a koma ya zama fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, wuni ɗaya na daidai da shekara 50,000. To tun da yake an naɗe sammai aka bar filin, saboda haka filin ne ya zama wuni ɗaya na daidai da shekara 50,000. Amma in an wuce daga alamun lahuti an doshi hahutu, to kan kullu shay ya zama kulla yawmin huwa fi sha'anin kenan. Kulla yawmin huwa fi sha'anin, babu ba wuni, ba kwana, ba rani, ba damana, ba lissafi, komi ya ƙare, komi ya ƙare sai Allah shi kadai. Ko waɗanne da maganganunsu, su waɗancan in sun shiga nasu zaka ji babu dama. Tauraro kaza tsakaninsa da tauraro kaza tafiyan mil kaza, tauraro kaza tsakaninsa da tauraro kaza tafiyan mil kaza, duk suna faɗi a cikin iliminsu. Wa ayat wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. Da yadda ƙasar take gudana da abubuwan da take bayarwa da keta ruwa ɗin da yin komai da komai ɗin da gudanar rana da yadda take gudana, to takdirul azizil alim, wato shiri ne irin na Allah Ubangiji mai buwaya mai ilimi, shi ya shirya abun baya sabawa. In kaga mutum yayi abu ya gama sai ya ce ai bai yi ba, sai ya rushe, ya sake haɗawa ai bai ba sai ya rushe, ya sake haɗawa sai bai, dama ilimin bai ihada ba, ilimin dai bai kai yadda ake so shi yasa. Amma da yana da ihadan ilimi to in ya gama abun yayi sai ya zauna daidai. Kuna ganin masu architect sai sun gama ginin su gabaki ɗaya cikin kwakwalwarsu sun gama, sai su nuna maka hoton ginin gashi, amma ba tona ko rami ba a tona ba, amma sun riga sun gama gashi. To haka dukkan mai ilimin abu inda ya ihara da iliminsa sai ya yi abun ya gama, sannan ya fito da shi a rubuce, sannan ya fito da shi a zane, sannan ya fito da shi a ƙere, ko ya fito da shi a saƙe. To shi Allah nasa ba haka ba ne, shi komi nasa a cikin saninsa yake yin sa da hikima, kuma ba koya yayi kamar yadda bayin suke koyo ba. Shi iliminsa azali ne, abadi ne, jahilci bai riga shi ba irin namu, kuma jahilci ba zai biyo bayansa ba irin namu. Zalika taqdirul azizil alim.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Yadda muka shirya rana tana gudu har zuwa lokacin da aka ɗiba mata, idan na wuni ɗin ne ko ko a'a na kwana 360 ɗin ne ko ko a'a na ƙarewan kwanan duniyan ne, nan dai dukka ana haka. Kuma shi ma wata qaddarnahu manazila, mun masa masaukai masaukai, masaukin mun masa masauki 28 da waɗansu ƴan mintoci a cikin fasulla guda huɗu. Fasulla guda huɗu, fasali na farko yana da kwana 92, na biyu yana da kwana 92, na uku yana da kwana 91, Na huɗu na ƙarshe yana da 91, wani lokaci yana da 90. To wannan su ne manziloli da burjoji da masaukai na wata, kwana 28 da ‘yan mintoci. Qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim, sai ya fito yana kankani, sannan kuma in ya tsufa din sai ya tsufa ya dawo kamar yadda ya fito din, ya zama kamar irin hannun dabinon nan wanda yake yin ‘ya'ya, idan ya faɗi ya tsufa sai kaga ya lauye, in shekara sai ya tankwashe, ya tankwashe ya lauye. To sai aka kamanta fitowan wata ɗin kamar tankwashashen shi nonon dabinon nan wanda ya tsufa, hatta ada kal alhali ko da ya cika wuri lokacin da kai da kwana 13, 14, amma sai ya dawo kamar yadda ya fito, kamar yadda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anil lahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Me yasa shi wata yakan fito yana ƙarami, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa har ya cika, sannan kuma yana raguwa, yana raguwa har ya ƙare ya zama kamar yadda ya fito? Sai Allah ya ba da amsa ce ai mun yi haka ne don a samu sanin lokaci, a samu sanin lokaci. In babu wata, yaushe za a samu a san lokacin da za a yi idda, a san lokacin da za a rubuta agreement? To da waɗannan kwanaki ne ga awoyi, ga makonni, ga wata, sannan a san yadda za a ƙirga shekaru, li ta'lamu adad sinina wal hisab wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Saboda haka ne akai komi a kididdige, komi a aune, awu ko irin na Allah ba awu irin na mutane ba, komi a kididdige a aune. Zalika taqdirul aziz al alim.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهير وكل في فلك يسبحون. Kowanne yana aikinsa. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, ba zai yiwu rana ta riski wata ba, domin shi wata yana da saurin tafiya. Saurin tafiyarsa wato a cikin kwana 28 da mintoci yake yanke zangonsa ya gama aikinsa. Amma rana saboda rashin saurinta ko faɗin aikinta sai ta yi kwana 360 take yanke zangonta. To kaga ba dama kenan su haɗu wuri ɗaya, wannan ya danne wannan, ko ga rana ta fito ga wata ya fito su haɗu wuri ɗaya, ba za su haɗu ba, wannan wurin tafiyarsa daban, wannan wurin tafiyarsa daban. To idan abin da yasa wani lokaci rana tana wani gefe, wata yana wani gefe, idan an yi haka zai yiwu ka ga wata da safe ranar 29, da yamma kuma a gan shi ya tsaya, domin ranar ba ta kusa da shi balle ta rufe shi. Amma in suna tafiya wuri ɗaya, to lallai za a samu dare biyu ba a ga wata ba in wata zai cika, in ko ba zai cika ba zai ɓuya dare ɗaya. Amma wannan matuƙar suna kusa da juna a hanyarsu, amma in sun rabu za a iya ganinsa yau da safe don rana ba ta kusa da shi balle ta rufe shi, kuma za a iya ganinsa yau da yamma don rana ba ta kusa da shi balle ta hana a gan shi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, kowanne yana wurin aikinsa, ba mai taba wani, ba mai hana wani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, ba zai yiwu rana ta a guje ta zo ta danne wata ta karɓe aikinsa ba. A'a, duk komi a lissafe yake, komi yana tafi a cikin lissafinsa ne. Walal la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar, ha kuma dare bai da iko, aikin rana bai kare ce kai na zo. A'a, dole sai aikin rana ya kare dare ya zo, sai aikin dare ya kare rana ta zo. Ba kamar masu karɓe aiki irin namu na duniya ba ne. Wani lokaci sai ta tafi, ba wani wanda yake riga wani sa yayi kuma rana ba za ta zauna ba sai ta tafi, ba wani wanda yake riga wani, ba wanda yake cin iyakar wani. Walal laylu sabiqun nahir wa kullun, kowanne daga cikin ranar da wunin da daren da watan, kowanne wato fi falakin yasbahun, da rana da wata da taurari, kowanne yana da falakinsa wanda yake ninkaya a ciki. Masu falaki sun ce ai duk da Ƙasar ma da aka ambato da farko ita ma haka ɗin ne. To amma da yake mu mun saba ƙasa a shimfiɗe take muke ganinta, kuma da yake Allah ya san muna ganinta a shimfiɗe ne, ja'ala lakum al-arda bisaɗan, to sai muna ganin a shimfiɗe ɗin take. Amma su masu geography sun ce kamar yadda wata yake tafiya, taurari suke tafiya, rana take tafiya, ita ma ƙasar wata tauraruwa ce mai tafiya, tana zaga rana, wata yana zaga ta kamar yadda suke faɗi da bakinsu. To mu shi yasa Allah da yake ya san ilimin mu yadda muka gani din haka, sai ya ce wa ayatul lahum lardul mayyita. Aye na sai da ya gama maganganu yayi, sannan ya kama maganan wata da rana, sannan ya ce wa kullun. To da ya ce wa kullun, da yana nufin rana da wata ne kadai ba, don sunan taurari bai shigo ba. Da yana nufin rana da wata ne kadai sai ce wa kilahuma. To amma da ya ce kullun, kowannen su fi falakin yasbahuna, an shigar da ƙasar kenan da taurarin da watan da ranar duka suna ninkaya cikin filin Allah.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatihim fil fulkil mashhun. Manzo Allah da kansa ma yana cewa nahnu ma'ashirul anbiya umirna an nukhatiba an-nas ala qadri uqulihim. Mu mutanen annabawa Allah ya umurce mu in za mu yi magana da mutane mu dubi yaya hankalinsu yake, mu gaya musu magana gwargwadon hankalinsu. Kaga duk waɗannan abubuwa akwai inda aka isharorin su a Qur'ani, isharori cikakku, amma sai a faɗa wa sahabbai gwargwadon yadda zamaninsu da hankalin zamanin zai iya ɗauka. Haka ana tafiya, in sahabban sun fassara, tabi'ai sun fassara, in wasu abubuwa sun zo sun kullo, to sai Allah ya hura zuciyoyin mutane ya gaya musu ko kuma ya aiko musu daga anguwa. Don waɗansu ilimin taurarin kafirai sun fi musulmi saninsu. Yawanci in ka ji masu ilimin hai'a na sama in suna maganar taurari sai ka yi mamaki yadda kowanne yake, suna ba da mamaki, amma kuma ba damuwa. Yanzu da minista da kwalamba na shugaban ƙasa, wane ne ya fi sanin asirin gidan shugaban ƙasa? To wanne ka fi so? To ai ministoci ne. Mu ai almusalli yunaji rabbahu ne. Ai ministoci masu ganawa da Allah, ba masu binciken kayan cikin gidansa ba ne. Saboda haka abin da muka sani fiye da ba su san abubuwan da muka sani ba, abubuwan da suka sani ko bai dame mu ba, don ko mu san su ba komi. Idan mutum bai san asirin halitta ba komi, amma in mutum bai san Allah ba akwai komi. In dai baka san Allah ba, baka san annabawansa ba, baka san mala'ikunsa ba, baka san bayinsa zaɓaɓɓu ba, baka san bayinsa waɗanda suke la'anannu ka bambanta ba, to akwai magana. Amma don baka san asirin sama na taurari da wata yadda yake gudana da kayan cikin ƙasa da asirin itatuwa da ganyaye da asirin dabbobi da yadda abubuwa suke gudana, in baka san su sai me? Wani zai san su, wani zai san su ya zo ya maka aiki. Amma tauhidi ba wanda zai sano shi ya zo ya maka aiki amfane ka. Idan wani ya san asirin halitta zai zo ya maka aiki, aiki amfane ka, ko da baka sani ba. Amma in wani ya san tauhidi, ya san ibada, ya zo wurinka ya gaya maka kurun bai koya maka ba, ba zai amfane ka ba. Saboda haka abin da muka samu shine muhimmi, sanin Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa da sunayensa, da sanin annabawansa da mala'ikunsa, da sanin bayinsa zaɓaɓɓu, da sanin domin ainihin da Allah ya halicce mu ‘yan adam sai ya mana hawa bakwai, waɗansu ya ajiye su wurinsa, sunansu annabawa, ya ajiye su wurinsa, su ne annabawa. In ka imani da shi an baka haɗa su ba zai yadda ba. Wal iman an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ɗaya kenan. To sai ya sa musu waɗansu bayi waɗanda suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'alu, kaman sojoji wanda suke jiran ba da umarni, a ba su umarni su yi, su ne mala'iku. Sai ya haɗa suka zauna wuri ɗaya tare da annabawan wuri ɗaya. Wannan dukkan su ana kiransu masumuna, wato Allah ya kiyaye su, ba za su iya sabon Allah ba, don ga su ga Allah. Za cikin mutane mu ɗin nan da muke tare a nan, ko da ga ka ga mutane za ka iya yin wani abu, ai kowa ba zai iya aihuwa ba in dai cikin mutane gaban jama'a haka za a iya, ba za a iya ba. To saboda haka annabawa suna gaban Allah, mala'iku yaushe za su iya saba masa?
Ko gaban mutane kake ka iya sabon Allah, balle gaban Allah. To ƙasa da su, su waɗannan haske ne zalla, su annaba da mala'iku, ko da yake suna da jikuna irin namu, amma haske ne shine ma'anansu. Ƙasa da su akwai wasu mutane, su ko bayin Allah waliyai ake kiransu, haskensu ya fi duhunsu yawa, amma ba masu haske ne irin na farkon ba. To su kiyayayyu ne wurin a hifzu ne da su, ba ismatu ba. Allah bai kiyaye su daga sabon Allah ba, amma ya kiyaye su daga yin kaba'irori, ko sun fara cikin wani abu nan da nan za su istighfari su tuba. Biyu kenan, ga haske zalla, ga haske yafi yawa. Sai aka dawo wurin mu nan inda muke yanzu, waɗansu haske da yawa, waɗansu haske kaɗan, waɗansu haske da yawa, waɗansu mu ne ake kira mu musulmi. Hawa uku kenan ko? To muna shiga masallaci tare da waɗanda suke ba su da imani, sunansu munafukai, amma mu musulmi ne. To mu ɗin nan sai aka haɗa mu da waɗansu mutane tun daga su ainihin waliyan har kawo inda muke, an haɗa mu da wasu jikkuna, su ma ba a ganin su, masu sauri ɗin irin mala'iku, sunansu aljannu. Wa inna minna salihuna minna duna zalik. Akwai mutanen kirki a cikin su, akwai mutanen banza kamar mu. Mu ma ba haka muke ba? Minna salihuna minna duna zalik ko? Akwai mutanen kirki cikin, akwai mutanen banza ko? To su ma aljannu haka suke, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, ba kamar mala'iku ba. Mala'ikun mutanen kirki ne zalla, bayin Allah ne na kirki zalla. To daga nan sai aka samu waɗansu mutane, su sunansu munafukai. A zahiri su musulmi ne, a baɗini su kafirai ne, ba musulunci ba imani a zuciyarsu, wato kafirai ne matsorata. Sai suka sa rigar musulmi don su tsira da mutunci, su tsira da iyalansu da dukiyoyinsu, ana kiransu munafukai. Su misalin su kamar ragon uda ne, su ne gasket tsakanin musulunci da kafirci, su munafukai. In ka dubi waje ɗaya lokacin da suke zuwa sallah su musulmi ne, in ka ji lokacin da suke mitin da kafirai ƴan uwansu su kafirai ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'un. In suna tare da musulmi dama ai su musulmi ne ba tambaya, amma in suka koma wajen kafirai, kar ku ga muna tare da waɗancan, muna so mu samu muku asirin su ne fa, wasa muke da hankalin su don mu samu muku asirin su ne, mu muna tare da ku ne, suke gaya kafirai. To misalin su kamar ragon uda ne, ragon uda rabi fari rabi baki. Idan ka ɗauki baƙin zani ka rufe farin, ka samu baƙin rago. In ka samu farin zani ka rufe baƙin, ka samu farin rago. Wa zalaqul ladina amanu qalu amanna. Lokacin da munafukai suke sallah, ragon uda an sa masa farin zani kenan, ya zama farin rago. Lokacin da suka koma wajen kafirai ƴan uwansu, ragon uda an sa baƙin zani, farin ya zama baƙin rago. To su ne gasket tsakanin haske da duhu. To sai ƙasa aka samu wasu kafirai masu sauƙi, su ne Ahlul kitabi. Muna da zumunta tsakaninmu da su, za mu auri ‘ya'yansu, za mu ci yankansu, amma su ba za su auri ‘ya'yanmu ba. Don me? Mu mun yi imani da annabawansu, mun yi imani da addininsu, mun yi imani da littafinsu. Da ‘yarsu za ta shekara 1000 a gidanmu ba za ta ji zagin Annabi Musa ko Annabi Isa ba, ko akwai? Har abada. Ko rena addinin Annabi Musa ko rena addinin Isa akwai? Ba har abada. Saboda haka muke da dama mu auri ‘ya'yansu. Abin da ba za mu ba su ‘ya'yanmu ba, domin su ba su yi imani da annabinmu ba, ba su yi imani da littafinmu ba, ba su yi imani da addinin yadda mu muka yi imani da nasu ba. Saboda haka ba za mu ba su ƴar mu su bata ta ba. To su wannan kafirai ne, amma akwai haske, saboda haka ma ba a cika son a ce musu kafirai ba, a'a, sai dai Ahlul kitabi ake ce musu. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi, ko da yake an ce kafaru sannan aka ce min ahlil kitabi, wato min tabidiya cikin jumla. Wal mushrikeena munfakina. To daga nan akwai waɗansu kafirai ƙasa da su. Nan fa sama mun samu lissafi guda uku ko? Ga annabawa haske zalla, ga wali haske yafi yawa, ga sauran irin waɗa akwai duhu akwai haske akwai duhu akwai haske, ga kuma munafukai rabi fari, wato rabi haske rabi duhu. To ga Ahlul kitabi suna kusa da mu saboda sun yi imani da abubuwa da yawa da muka yi imani da su, sun yi imani da Allah da tashin kiyama da hisabi da annabawa, suka ware waɗansu wanda mai da su ba haka bare. To ƙasa da su akwai wasu kafirai sun san Allah amma ba sa bauta masa. Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye san waye kasa, ce Allah. To me yasa ba za ku bauta ba? Sai ce mu gada ba, mu tsafi muka gada, mu tsafi muka gada, mu gaji irin naku na sallah ba, amma mun san Allah, amma ba sa. Wannan duhun su ya kenan da cikin kashin duhu. Wannan duhun su ya fi duhun na sama da su, don su ba mu da iko mu auri ƴaƴansu sai da in sun tuba.
Babu da iko mu ci yankansu, yankansu haramun ne, su majusu masu tsafi. So sai ƙasa da su na ƙarshe kenan, masu cewa nature ce take yin komai, wai ba su da Allah. Yadda Allah ya ɗauki mala'iku da annaba ya ƙunsa su cikin sifofinsa, in kai imani da shi ba zai da sai ka haɗa masa da su. Su ko wannan haka Allah ya buɗe ya zuba su a ciki sai ya kulle. Wasan Allah ba sai halitta, wasan Allah ba sai halitta. Saboda haka in karanta Allahu nuru samawati wal ardi zai baka duk waɗannan guda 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 bakwai ɗin, zai baka su. Allahu nuru samawati da kamun ka gare zaka ji duk sun fito. Sai ka ji ya ce, auka zulumatin, su wanda suka ce ba su da Allah din kenan, fi bahril lujji ya ga ce mawjun min fawqi mawjun min fawqi sahab, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To waɗannan, to kowanne da abin da suka sani. Bismillah, me kace? Ha. Wa ayatul lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha muzlimun wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz wa laqad qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wa ayatul lahum anna hamalna.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
Ya ishe su abun mamaki in ji Allah. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatin fil fulkil mashhun. Ya ishi mutanen Makka da dukkan mutanen duniya gabaki ɗaya, ya ishe su. Anna mu ne in ji Allah hamalna zurriyatin fil fulkil mashhun, a cikin jirgin nan cikakke, jirgin Annabi Nuhu kenan, a ciki aka ɗebo tsabobin mu aka kawo mu duniya. Da babu jirgin nan da yanzu babu ɗan adam, tufana ta cinye dukkan duniya gaba ɗaya, ba sauran mutane sai wanda suke cikin wannan jirgin. To muka ɗauko zurriyarsu, zuriya ana faɗawa mutanen asali zuriya, ana faɗa mutanen reshe zuriya. Za ka ji mutum yana ce mu a zuriyar mu duka ba mai yin kaza, mu a zuriyar mu duka ba mai, ina nufin da iyayensa da kakanninsa. Amma zuriya abin da aka fi sani ƴaƴa masu zuwa gaba, amma duk ana faɗawa asali zuriya, ana faɗa far'i zuriya. Mu muka ɗauko zurriyarsu fil fulki a cikin wannan jirgi almashhuri wanda yake cike da ƴan adam da sauran dabbobin da aka ce a ɗauko su. Wannan kenan. Har yanzu ya ishe su abin mamaki, mu ne muka yi musu jirgin da yake ɗaukan su da su da ƙananan yara da mata da komai suna tafiya a kan ruwa. Mu muka yi musu wannan, wanda a waje ma yaro ba zai iya tafiya ba, amma gashi a cikin ruwa, amma a cikin jirgi. Duk wannan ya ishe su abin mamaki.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Sannan daga baya muka halitta musu min mislihi jirage masu kama da wannan jirgin na Annabi Nuhu, ma yarkabuna, abun da za su riƙa hawa, jiragen ruwa ne. A wani wuri yana cewa wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Muka halitta musu daga bayan jiragen ruwa, bayan mun halitta musu raƙuma da jakuna da dawaki da alfadarai masu ɗaukan kaya, masu ɗaukan su, mun musu jiragen ruwa. Daga baya muka halicci wani abun da ma da can ba su san shi ba, ko sunansa ba su sani ba, sunansa motoci da jiragen ƙasa da jiragen sama, ko sunansu da ba su sani ba, duk mu ne muka yi waɗannan.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Wa in nasha nughriqhum fala sarikha lahum wala hum yunqazun. Wa in nasha, in mun ga dama, da mun ga dama, in mun ga dama, nughriqhum, sai mu dulmuyar da su cikin zurfin ruwa da jirgin da su duk gabaki da mu nitsar da su cikin ruwa. Fala sarikha lahum, ba wanda zai ce gudumawa jama'a, gudumawa jama'a, a zo a cece su, babu wanda zai wannan. Wala hum yunqazuna, kuma ba wanda zai zo daga baya ce bari mu cece su mu fito da su daga ruwa, ba wanda zai wannan in na yi wannan. To jirgin Annabi Nuhu ne aka yi masa haka, ba wanda zai iya yin ceto. Da jiragen mu ne Allah ya ce a nitsar da su, shikenan ba wanda zai ce guduma ai wani abu, ba wanda zai kawo guduma ko a samu mutane masu rai.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Sai dai abin da yasa ba koyaushe muke nitsar da jiragen ruwa su halakar da ƴan adam ba, ba kowane lokaci muke kawo accident na mota a halakar da ƴan adam ba, ba kowane lokaci muke kawo accident na jirgin sama a halakar da ƴan adam ba. A'a, saboda jin kai a ɗauki mutane cikin sauƙi da kayan cikin sauƙi a kai musu, kuma akwai masu tsawon kwana, kwanan su bai ƙare ba, saboda haka jirgin ba zai nitse ba da su.
Mota ba za ta yi karo da su su mutu ba, jirgin sama ba zai faɗo da su su mutu ba, saboda kwanan su bai ƙare ba.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Wa idza qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Idan aka yi wa kafiran Makka wa'azi, aka ce musu, in fa an gaya muku labaran kafiran da suka wuce fa, ga abin da ya same su, ga fa abin da ya same su, in fa kuma yi da hankali da abin da ya wuce, yadda aka yi wa kafiran da, misla ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih ma qauma Lutin minkum bai. In faɗa musu wannan, ko ce kuma yi da hankali da abin da ya fuskanto ku, akwai fa halaka a gaban ku, akwai mutuwa, ko a kashe ku wajen yaƙi, ko kuma a ba a kashe ku wajen yaƙi, ku je ku tar da Allah a kabari ya sa mala'iku sai ta muku azaba. In ce ku tuna wannan ku ji tsoron Allah, ku tuna wannan ku ji tsoron Allah, in kun tuna kun ji tsoron Allah kun bar kafirci, la'allakum turhamuna, za ku samu rahamar Allah. Sai su kauda kai su ki, zai zo gaba.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Amma abun mamaki da ayoyin da ake nuna musu na ji na labaran mutan da, da na gani na ƙasa da na sama da na ruwa da na mutane wanda ido yake don abubuwan mamakin Allah iri biyu ne. Akwai wanda za ka ji labari da kunnanka, ga yadda Allah ya halicci halittarsa sama da ƙasa da Adam da mutane da yadda ya yi, ga mutan da yadda suka zama, ga yadda suka yi, duk wannan ayoyi ne ka ji su ajiye. Akwai kuma wanda za ka gani da idonka, in ka dubi wannan ƙasa, ga rani yadda ke zama, ga damana yadda take zama, ga komai yadda yake gudana, ga taurari, ga wata, ga komai yadda yake gudana, ya ishe ka. Sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim, har ka dawo ka dubi kanka, wato ya ishe ka abun mamaki. Wa ayatun lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulki mashhun wa kharaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriqhum fala sarikha lahum wa la yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Wa idza qila ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa ma ta'tihim min ayatin, ko yaushe aka kawo musu abun mamaki, min ayati rabbihim, daga abubuwan mamakin Allah ubangijinsu, ko yaushe aka kawo musu labarin mutan da ne, labarin ƙasa ne, labarin rana ne, labarin wata ne, labarin jirgin ruwa ne, duk lokacin da aka ba su labari sai su kau da kai kamar ɗan jaki, kan ba su je, kan ba su gani ba. Illa kanu, sai sun zama mu'ridina, masu kau da kai anha, ga barin ganin waɗannan abubuwan mamaki ko ga jin waɗannan abubuwan mamaki.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Idan kafiran Makka masu cewa haza lillahi wa haza li shuraka'ina, in sun fitar da wani abu da yake, don me kake wahala kana ciyar da mutanensa da dukiyarka, baka bari Allah ya ciyar da su? Sai Abubakar ya ce, ah, ai Allah ne ke ciyarwa, amma Allah ya kawo jarraba, ya yi wa waɗansu talauci don su yi haƙuri, ya ba waɗansu dukiya don ya jarrabe su, su taimakawa talakawan. Ai duk na Allah ne, duk jarraba ne daga Allah. Cewa ko dai maganan kullum a cikin bata yake, shine in antum illa fi dalalin mubin.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Idan an musu maganar lahira, ku ji tsoron abin da zai same ku, ma baina aydikum wa khalfakum ɗin nan, ku ji tsoron abin da zai same ku a gaba. Sai ce shi kun sha gaya mana wai za a yi mana azaba, kun sha gaya mana wai in an mutu za a tashi, yaushe za a yi ne, yaushe ne za a yi ne, mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, in magana ku gaskiya ne, yaushe za a yi ne?
ما ينظرون إلا صيحة تأخذهم وهم يخصمون.
To, alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Amin. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah biya bukatunmu da biya, Allah ya biya bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ya kiyaye mana addinin da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, taimaki musulunci. Allah ya karya zalunci, taimaki adalci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.